Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta da danna mana subscribing da liking. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Su Subi ta ce, ashe ma abincinsu ne irin na 'yan ƙauye. Subi ta ce, ke gaja, wa kike yi wa wannan kwaɗon? Ita dai kallon su take yi, ranta yana zafi. Ta ce, ina ruwan Ta ce, ina ruwanku da kayana? Duk suka haɗa baki gurin cewa sai mu zubar da shi, dube ta ‘yar matsiyata kawai. Aisha ta ɗauki kulolinta ta nufi ɗakinta, ta dawo ta kwashe sauran kayan. Su kam sai dariya suke mata, suna cewa in dai Alhaji kika yi wa wannan ƙazantar ba ci zai yi ba, ‘yar neman gindin zama, za ki gane kuranki. Tagumi ta zuba tana zubar da hawaye, tuni ta kula waɗannan za su takura mata. Yau tun 4 uncle ya dawo, domin tun da ya kira Aisha sau uku bata ɗauka ba, ya soma tunanin ko dai bata da lafiya ne. Ita ko sam ba ma ta san inda ta jefar da wayar ba, kuma damuwar da take ciki bata nuna mata cewa tana da waya ba. Domin dawowarta a jiya ne ma ta ɗauki wayar, amma ba sa zuwa makaranta da waya. Lokacin da ya shigo tana wanka, zama ya ga fitowarta da ɗaurin ƙirji ta rufe da tawul, ta ɗan yi yaƙe tare da kallon agogo tana faɗin, har ka dawo? Shi ko ita yake kallo yana son gano halin da take ciki. Jin bai yi magana ba ne ya sa ta maido kallon ta gare shi ya ce, baby, me yake damun ki? Ta zauna a bakin gado cikin irin murmushin takaicin nan ta ce, ba komai. Ya dawo kusa da ita, wani guri yana miki ciwo ne? Ta ce, a'a. Me ka gani ne uncle? Ya ce, sau uku ina kiran wayarki baki ɗaga ba, sannan yanzu na zo sai na same ki ba yanda kike ba. Aisha, baki kai lokacin da zaki haɗiye damuwa ba, sanar da ni matsalarki. Ta girgiza kai, yi haƙuri uncle, ka bar zancen. Maganar waya kuwa ni na ma manta ina da waya, saboda ka san zaman makaranta yasa na saba da rashin waya. Ya ce, ni fa Allah sai kin sanar da ni. Ta ce, to ni ban san me zan ce maka ba. Ya ce, wani guri ne yake miki ciwo? Ta girgiza kai tare da cewa a'a. Ya ce, to menene? Hawayen da take makalewa ne suka soma zubowa. Ta ce, su Suwaiban nan ne. Ya ce, Suwaiba? Ta ɗaga kai, me suka yi miki? Ta ce, ni dai kawai ka ce musu ba ruwansu da ni in ina abuna, tunda dai ni bana shiga cikin harkar su. Ya ce, to yi haƙuri zan musu magana. Ta share hawayenta ta miƙe ta kawo mishi ruwa mai sanyi yana sha ta ce, yau fa na maka abinci, ba za ka ci na Uche ba, Allah ya sa za ka iya ci. Ya ce, me yasa kika ce haka? Ta ce, saboda ban ƙware ba, ni kuma gani da son yin girki. Ya ce, zan ci ko ma yaya ne. Ai baby kina da ƙoƙari, na san nan gaba zan huta da cin abincin masu aiki. Ta yi dariya. Ya ce, sannan kada ki ce na dawo da hannun agogo baya. Shin me ya haɗa ku da su Safiya? Ta ɗan ɓata rai. Gani na kawai suka yi ina girki cikin kicin, sai suka hau buɗe min suna zagi na wai 'yar ƙauye. Ina haɗa kwamacala na samu sake. Suna ta yi min, ni kuwa na fita dan sun ce za su zubar min. Ya ce, ke da wane ne cikin kicin ɗin? Ta ce, ni da Uche ne, yana taya ni. Ya ce, to ki yi haƙuri. Ko da ya fita ɗakin Hajiya Jummai ya nufa, ta sha adonta tamkar ba ita ce cikin damuwa ba ɗazu. Shawarar Karima ta ɗauka, wadda ta shawarce ta da cewa ta yi ƙoƙarin ɓoye sirrinta cikin ranta, ta daina bari ana gane damuwarta. Ya dube ta, Jummai, ina yaran nan ne? Ta ce, sannu da zuwa, ka dawo? Ya ce, eh. Ta ce, su Suwaiba? Ya ce, eh. Ta ɗauki waya ta kira Safiya ta ce, ku zo ɗaki na yanzu. Ko da suka shigo ganin uncle sai suka yi tsimi-tsimi. Ya ce, ke ce kika tura su su je su yi wa Aisha rashin mutuncin nasu? Ta dube su, me kuka je kuka yi mata? Subi ce ta soma cewa, ni ma dai ban sani ba. Allah anti sharri ne. Sufi ma ta ce, to mu yaushe ma muka ganta? Ni na ma san ta dawo ne. Bai yi magana ba, ya ciro wayar shi ya kira Uche, ya ce ya same shi a ɗakin Hajiya Jummai. Nan a gaban su ya tambaye shi cewa ya gaya mishi gaskiyar me ya faru tsakanin Aisha da Suwaiba. Ya dan soma inda inda Alhaji ya ce, daina kallon su, ni ne na ɗauke ka aiki kuma ni ke biyan ka, don haka ba na son kana kallon su in za ka yi min magana. Nan dai Uche ya sanar da su duk yadda aka, duk da yana tsoron masifar su. Nan ko Alhaji ya soma faɗa, ya ce maza su fita hanyar matar shi, domin kan Aisha kowaccensu za ta iya kama hanyar gidansu. A cewar shi, don Aisha ba ta da gidan da ya fi wannan, tunda nan ne gidan aurenta. Hajiya Jummai ma dai ta daure ta ce musu su fita harkarta, ta yi musu faɗa a gaban shi, amma yana fita ta ce, lallai yarinyar nan har ta samu guri ta soma kai ƙara, tabɗi, lallai za ta san da wa take yi. Su Suwaiba ma sun sha alwashin cewa sai sun ƙuntata mata, ita ko bata san suna yi ba ma, dan bai ce mata ƙala ba. Ko da ya shigo rashewa yayi a tsakar ɗaki nan kan sallayarta, ta shiga jera mishi kayan Kayan a gaban shi. Ya buɗe babbar kula tare da cewa, "Tunda kin ƙi gaya min sunan abincin da kika yi min, bara na duba da kaina." Ganin gurasa luhu-luhu ya sa shi sakin baki, sannan ya dube ta cike da mamaki. "Allah ke ce kika yi wannan gurasar, baby?" Ta ce, "Bata yi kyau ba ko?" Cikin fargaba take magana. Ya ce, "Ina dai mamakin iyawarki ne." Ya ɗauki ɗaya ya yaga ya saka cikin bakinsa yana tauna. Ya ce, "Baby, kin yi zaman Kano ne?" Tana dariya ta ce, "Uncle, abin da ya yi Kano ai shi ya yi Jigawa." Ya ce, "Haka ne, ba zan ci gurasan nan ni kaɗai ba, bari na kira abokina wanda duk sa'ilin da ya shiga Kano sai ya shigo min da gurasa." Ya ciro wayar shi ya kira Alhaji Salis, ko gaisawa bai bari sun yi ba. Ya ce, "Mutumina, dan Allah ka zo gidana yanzu ka sha mamaki." Alhaji Salis ya ce, "To bari na ci abinci tukuna." Alhaji Sadiq ya ce, "In ko ka ci abinci za ka sha haushi, ai kurum ka iso da yunwarka." Ya miƙe, matar shi Rabi'a ta ce, "Ina za ka, Salis?" Ya ce, "Ina zuwa yanzu zan dawo." Ya fita da sauri. Shi ko uncle tuni ya soma ci. Miyar ta ji naman rago, ga curry tafiyayye tun daga Kano, curry mai suna Amref. Yana gyara girki sosai. Uncle kam babu baka sai kunni. Wayar Alhaji Salisu sai ta katse shi. Ya miƙe, "Bari na shigo da shi. Ban so ya katse ni ba wallahi." Sun gaisa da Alhaji Salisu, shi ma ya shiga mamakin ganin gurasa. Bai tsinke da lamarin wannan yarinya ba sai da ya soma ci. Faɗi yake, "Zan turo Rabi'a insha Allahu ki koya mata har da miya duk ki nuna mata." Aisha kam sai jin daɗi take yi. Ta zuba musu sanyayayyen zoɓo suka soma sha. Alhaji Salisu yana cewa, "Mutumina, shi yasa na ga ka soma yin tumbi. Ka ce gara kake ɗiba, in zan samu wannan me zan yi da lemon kanti, sai dai don ra'ayi amma ba don daɗi ba." Da suka gama za su fita, uncle zai mishi rakiya, sai da ya yi ma Aisha kyautar kuɗi ba tare da ya san ko nawa ba ne saboda yaba matan da ya yi. Suna fita ya dubi Alhaji Sadiq ya ce, "Abokina, gaskiya Allah ya yi maka baiwa, ai macen da ta iya girki baiwa ce Allah ke wa bawansa, ga ta ɗanya sharaf ko ta ina kana morewa." Uncle ya ce, "Kai Salis, kana nan da halinka ko?" Ya yi ɗan tsaki, "Gaskiya ni ma fa auren nan zan zo in ƙara." Uncle ya ce, "Menene damuwarka? Rabi'a tana kula da kai, ga kuma 'yan yaranka, ni ma matsalar rashin 'ya'ya ne." Salis ya ce, "To ai mutum yana son canjin gurin hutu, tunda ai matan sun bambanta." Uncle ya ce, "Kai Salis, to ni har yanzu ban taɓa yarinyar nan ba, ina jin tausayinta, ta yi ƙarama." "Taɓɗija, in ji mata," Salis ya faɗa cikin mamaki. "Ai wallahi ba zan aje mace in sa mata idanu ba." Uncle ya ce, "Ni baka san dalili ba. Watan mutumina, a duk lokacin da na yi yunƙurin kusantar yarinya sai na ga tamkar idan da zarar na kusance ta ita ma mutuwa za ta, sai kuma in ringa ji a jikina cewa dan ban kusance ta ba ne ta kawo har yau." Alhaji Salisu ya ce, "Kenan kai ma kana yi ma kanka mummunan zaton da mutane suke maka." Ya matso ya dafa shi. "Alhaji Sadiq, daina zargin kanka, sa a zuciyarka Allah ne ya amshi addu'arka. Ka taki matarka sannan ka dage mu sami ‘'ya'ya." Uncle ya yar dariya tare da cewa, "Ni ne ma zan dagen ko?" Nan dai suka yi sallama. Ko da ya dawo ciki tuni Aisha ta gyara gurin tamkar ba a ci abinci a gurin ba. Tana zaune tana kallo ya ce, "Baby, me yake son in baki tukuicin wannan girki?" Ta gyara zama cike da zumuɗi ta ce, "Cika min alƙawari na kawai zaka." Ya ce, "Wanne kenan?" Ta ɗan karkatar da kai tana duban shi ta ce, "Wannan da ka ce za ka kai ni gida na ga su ummata, har ma ka ce in na kwantar da hankalina." Ya yi murmushi, "An gama baby, insha Allah next week can za mu yi weekend." Ta shiga murna, shi ko kallonta yake, komai baby ta yi burge shi take yi, kuma koyaushe yakan yi sha'awar yin wasanni irin na ma'aurata da ita. Sai dai hakan in ya tuna yaya za ta ɗauke shi don tana ganin girman shi, sannan yakan yi tunanin in har ya kai ga kusantar ta to za ta iya mutuwa. Nashi zaton rashin saduwar da bai da ita ba ne yasa har yanzu bata mutu ba. Yana ta tunani bai ma san ta gama komai ta zo ta zauna kusa da shi ba. Tana ta kallon shi. Zuciyarta tana son gano me yake tunani. Fuskar shi take kallo, yana da kyau. Uncle ta raya ma ranta, gashi mai tsafta da son ƙamshi. Uncle ɗan gayu ne, tsawon shi yana burge ta. Ringing ɗin wayar shi ce ta dawo da shi daga tunanin da yake. Ita ma haka, firgigi suka dubi juna. Cikin cinya Aisha ta saka kanta, duk kunya ta rufe ta. Uncle ya kama ta tana kallon shi. Washe gari Jummai ta zo tana son yi wa Aisha kashedin gulma da ta soma kawowa gurin mai gidan, sai kuma ta same shi a ɗaki. Don haka sai ta juya zancen da cewa, "Dama na zo ne in baki haƙuri kan abin da su Suwaiba suka yi miki. Insha Allahu ba za su ƙara ba." Aisha ta ce, "Ya wuce ma." Alhaji Sadiq ya ce, "Haba Jummai, ki daina damun kanki. Ai ni ma dai na yi musu barazana ne, amma ba wai zan kore su ba ne." Cikin sanyin jiki ta ce, "Na gode." Ta fita. Tana fita ta banko ma ɗakin harara, sannan ta ce, "Da sannu za ku ga aya in dai ni ce Jummai."
Ranar Juma'a Aisha suka nufi jihar Jigawa cikin motar Uncle Anaconda. Jabir direban shi na ofis shine yake jansa. Ya fi son tuƙin Jabir don ya san ta kan titi. Suna zaune a bayan motar, harkokin shi kurum yake yi a cikin laptop tare da abokan kasuwancin shi. Aisha kam tagumi ta zabga, murna ce far ranta. Allah ya sa uncle ɗinta ya baro ta can har hutunta ya ƙare. Kai yau za ta ga su ummanta, can ta soma hamma kafin su kai Kano tuni bacci ya yi awon gaba da ita. Uncle ya kalle ta, ta jingina kanta da gilashin mota, ya yi ɗan murmushi sannan ya ajiye laptop ɗin shi gefe, sannan ya kama ta ya kwanto da ita akan jikin shi yana ƙoƙarin gyara ta. Ai tuni ta gyara kanta, ta juyo da fuskarta ta yi setin marar shi, ƙirjinta yana kwance saman cinyoyin shi. Har ma yana jin tudun ɗan ƙirgan dangin akan cinyar shi. Hannunta ɗaya yana kan kujera, ɗayan yana ɗayan cinyar tashi, sannan ta ɗan takure kamar tana jin sanyi. Nan take ya ɗauko babbar rigar shi ya rufa mata sannan ya ce, "Jabir, ya rage ƙarfin AC ɗin nan." Jabir ya ce, "To ranka ya daɗe." Haka suka yi ta kwararar hanya har suka isa Kano. Uncle yana son fita ya ƙara masu friend tsaraba, amma baya son ya tashi baby. Don haka sai ya ce Jabir su bi ta cikin gari. Kai tsaye ya wuce Jifatu. Suna isa ya ɗibo kuɗi ba tare da ya ƙirga ba, ya ba Jabir ya ce ya shiga cikin Jifatu ya lissafa mishi abubuwan da yake so. Bayan ya dawo da kaya niki-niki yaran shagon da wasu suka loda a bayan motar, sannan Jabir ya shiga ya juyo ya miƙa ma uncle sauran kuɗin tare da cewa, "Gashi mai gida, kuɗin sun rage, ka sa a aljihunka Jabir, mu je dai, Allah ya sauke mu lafiya." Jabir ya ce amin, sannan ya ce, "Na gode mai gida, Allah ya ƙara buɗi." Ya ce amin. Suna tafiya ta sake yin juyi ta gyara kwanciyarta, sai dai numfashinta da ke sauka saitin cibiyar shi yana sa shi jin wani yanayi. Ya jingina kanshi da kujera ta baya, ya lumshe idanun shi, kasa daurewa ya lalubo tafin hannunta ya saƙala cikin nashi, a hankali yake murza. Nan ta yi miƙa tare da juyawa rigingine, sai ta ji duk ta takura, don haka ta buɗe idanu a hankali gami da lalubawa ta ji ko akan gado take, sai ta ji ta damƙo cinyar shi. Da sauri ta tashi zaune ta kalli jikinta, tana rufe da rigar uncle. Nan take ta tuna cewa a cikin mota suke. Shi ko ya ce, "Sleeping baby, kin tashi?" Kunya ce ta rufe ta har ma ta kasa kallon shi. Ta kifa kanta a cinyar shi ya ce, "Baby kenan, gaskiya kin shari bacci. Ko dai jiya saboda murnar zuwa gida baki rintsa ba ne?" A zuciyarta ta ce kamar uncle ya sani, amma kunya ta hana ta ɗagowa. A haka suka ci gaba da tafiya, hannunta cikin nashi, in ta ɗan ɗago da kai sai dai ta kalli yadda suke wuce ƙauyuka da dazuzzuka. Da ya ɗan murza yatsun sai ta kuma sunkuyar da kai cikin cinyarta. Yana son yadda yake mata da yatsun, in yana yi takan ji wani irin abu, shi yasa ko ya riƙe hannunta ba ta ƙwacewa. Jummai ko ba ƙaramin murna ta yi ba da wannan tafiyar tasu, a cewarta Allah ne ya dube ta da idanun rahama ya sa su wannan tafiya, domin ko da yaushe cikin lissafin yaya za su tafi Nijar ɗin suke, tunda kwana za su yi ƙila ma ba ɗaya ba. Kuma ta san uncle ba zai taɓa barinta ta kwana bikin ƙawa ba, balle ta mishi ƙaryar cewa ƙawarta ce za ta aurar da ‘ya, danginsu ɗaya, balle ta ce bikin danginta za ta je. Ya kuma san dangin ubanta duk 'yan Katsina ne. Cikin wannan hali ne ya ce mata zai yi tafiya zai kai Aisha gida. Don murna har da turamen zannuwa ta ba Aisha wai gashi ta kai ma mahaifiyarta. Da za su tafi kuwa rakiya har mota. Dama sun gama shirya tasu tafiyar ita da aminiyarta, don haka suna tafiya ita ma ta suri jakarta ta kira direban su ta ce ya kai ta gidan aminiyarta wato Hajiya Kar. Daga can su ma suka nufi Nijar. Aisha da gudu ta shiga cikin gida tana kiran ummata, ummata, tsalle ta yi tare da ɗane ummar tata wadda ke ta kujuba kujubar haɗa masa abincin sauka kafin su iso. Gefenta Hauwa 'yar maƙotansu da ke taimakonta da aiki ce. Umma ta ce, "Yau ku ji mu da ɗiya. Aisha an girma ba a san an girma ba." Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Kai Umma, wanne irin girma ne?" Umma ta tsaya tana kallon ‘yar tata, duk da bata ƙara girma ba, ta ɗan ciko idanu, sannan fatarta ta murje gwanin sha'awa, sannan ta ƙara haske. Ta ce, "To ina kika bar mai gidan naki?" Ta ce, "Uncle yana waje." "Abba fa?" Umma ta ce, "Tunda ya fita sallah bai shigo ba, mu je ki amshi makullin sashin baƙi ki je ki buɗe mishi kafin abban naki ya zo." Ta ce to. Da gudu ta sheƙo ta zo tana buɗe ƙofa, shi kam uncle kallon ta ma yake yana dariya. Bai taɓa ganin ta tana murna irin haka ba. Ta buɗe sannan ta iso gurin shi. "Zo ka shiga uncle." Ta shiga ya bi ta. Ta ce, "Uncle, bari na kawo abinci." Ya ce, "Haba baby, daga zuwa, bari dai mu sauke nauyin da ke kanmu, wato mu yi sallah." Ya zauna tare da ɗaukan waya. "Bari na ce Jabir ya shigo, shi ma tunda da toilet a nan sai mu yi sallah." Ta ce to. Ya ce, "Yau kan baby sai murna ko an ga Umma." Ta fita tana dariya. Bayan su Abba sun dawo nan ya shiga Gurin aminin shi, surukin shi kuma mai gidan shi ta fannin aiki. Nan suka shiga hirar yaushe gamo. Aisha ce ta kawo musu abinci, ita kuma ta koma gida. Yau kam murna ba sauƙi, ga ta cikin family ɗinta tana ta cin abinci kwano ɗaya da ummanta. Gefenta ga su Jafar da Munir ƙannenta. Dole ne ta yi murna domin ba ta yi zaton za ta sake zuwa wannan gida ba. Ga zatonta ta yi bankwana da gidan har abada. Yini suka yi zaune da ummanta, duk inda Umma ta yi Aisha tana biye da ita, tana ba su labarin makarantarsu, ƙawayenta su Samira da kuma tsaruwar makarantar. Wata dirama kuma sai da dare ta haye gadon ummanta ta kwanta. Umma ta dube ta, "Tashi mana Aisha, ki je gurin mijinki." Ta tashi zaune, "In je in masa me?" Umma ta ce, "Kin ji shirme, ban gane ki je ki masa me ba." Ta koma ta kwanta, "Na fa riga na kai musu abinci." Umma ta ce, "To ba za ki yi mishi sai da safe ba?" Ta ƙara jan rufa tare da cewa zai kira a waya. Shiko suna can suna shan hirarsu da Abba. 10 daidai sun gama kallon labaran ƙasa. Abba ya miƙe tare da bashi hannu gami da cewa, "Friend, mu kwana lafiya, bari na turo maka Aisha." Wani iri uncle ya ji ya ce, "A'a friend, ka bar ta ta kwana gurin ummanta." Abba dai bai ce ƙala ba, ya wuce. Yana shiga ɗakin umman ya same ta kwance. Umma kuma tana ƙoƙarin shiga wanka. Ya ce, "Umman su, yaya zaki riƙe ƙawallin taki ki hana ta zuwa gurin mijinta?" Ta ce, "Ka ganta nan ba yanda ban yi ba, ta tafi ta ƙi, wai za su yi waya. Gashi nan har ta yi bacci." Ya ce, "Aisha, Aisha." Ta ce, "Mm." Cikin yanayi na bacci ya ce, "Ke tashi maza, mijinki yana kira." Ta zuro ƙafafunta ƙasa sannan ta ce, "Wash Allah na. Duk gajiyar hanya ta ishe ni." Ta fita ta nufi ɗakin baƙi. Shi Jabiru yana can gurin yaya Abdulrahman. Ta ƙwanƙwasa ƙofa. Tuni shi uncle ma ya kulle ƙofa yana saka kayan bacci. Duk jin shi yake a takure, shi yasa ya so ya sauka a hotel, amma Abba ya ƙi. Shi nauyinsu yake ji. Ya zo ya buɗe ƙofar ya ce, "A'a baby, baki yi bacci ba?" Cikin yanayin shagwaɓa ta ce, "To ba kai ne ka sa Abba ya taso ni ba?" Ya ce, "Mu je in raka ki ki koma." Har bakin ƙofar ya raka ta. Ko da a ce yana kwana da ita, to ai ya haƙura a gidansu komai fitinar shi. Ya shafi kumatunta, "Sai da safe baby na." Ta ce, "To mu kwana lafiya." Ɗakin ummanta ta shige ta haye gado, sai da Umma ta fito bayi ta ganta kwance ta ce, "A'a, dawowa kika kuma yi?" Aisha ta ce, "Dan Allah Umma ki bar ni, Allah kuwa shine ya ce ba kira na yake yi ba, in zo in kwanta." Umma ta ce, "To ai shikenan." Sajiya Jummai 'yan Nijar tunda take bata taɓa shan wahala irin ta yau ba, musamman da yake motar haya suka bi, amma ita wannan baya gabanta, tata damuwar bata wuce su isa yau lardi ba, inda za su samu bokan da aka yi musu kwatance. Tata damuwar kenan. Sai guraren 10 saura suka shiga ƙauye, yanda aka kwatanta musu haka suka yi. Sun iso gidan bokan wanda yake gida ne na kara, an sauke su da hura. Bokan bararo ne irin masu kitson nan, haka ma matar shi sam baya jin Hausa, don haka dole su kwana a nan kamar yadda ya kwatanta musu. In gari ya waye za a samu wanda zai musu tafinta. Sai dai daga nan daga Jumman har Karima sun kwana ne cikin ƙyanƙyamin gidan da komai ma, don ma sun riƙe ruwa. Can hantsi ya ɗaga, me yin tafinta ya zo. Nan suka sanar da shi buƙatarsu. Jummai ta ce ta zo ne saboda tana son a kashe kishiyarta, sannan ta ringa juya mijinta yadda ta ga dama, sannan tana son inda hali ta haihu. Bayan mai tafintan ya sanar da shi komai, sai ya tambayi sunan kishiyar da mijin. Nan ta sanar da shi. Bayan ya zuba tsafi ya kuma zubawa, ya ce, "Kafin wannan ta kashe wasu rayukan ko?" Mai tafintan ya tambaye ta, bata ji shakka ba ta ce ƙwarai. Ya girgiza kai sannan ya ce, "To aikinta yana da matuƙar wahala, don ita wannan ta sha bamban da sauran, tana da kariya sosai, sannan ya ga wasu."
Kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.